ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama ta addinin Musulunci, ina mana marhabin da saduwa a wannan tasha mai albarka ta Alwisal, a kuma wannan aini watan fili mai albarka na mu'amalat, wanda aini muke gabatar da tunatar da kawunanmu da 'yan uwa baki ɗaya bisa kyautata dangantakarmu tsakaninmu da mahalicinmu da kuma tsakaninmu da ainihi watan bayin Allah, aini waɗanda Allah ya haɗa rayuwarmu da su a doron wannan ƙasa. To a makon da ya gabata muna bayani akan ainihi muraƙaba, ma'ana aini waton dubawa da kulawar Allah, cewar duk abin da za mu san Allah yana ganin mu, domin mu kyautata ayyukanmu mai abin da ya dace. A nan ne lokaci ya cika, wanda ainihi waton muna jawabi akan irin yanda ainihi muke sakaci da cewar Allah yana kallon mu. Kawai muna ɗaukar iya 'yan adam su suke ganin mu, duk inda muka ɓoye mu sai mu ci gaba da aiwatar da al'amura waɗanda ba su dace ba, wanda muke hallaka ainihi kawunanmu, muke cutar da kanmu ainihi ta fuskar addini da rayuwa, kamar yadda ainihi muka ɗauko bayani a baya cewar ainihi yana daga abin da yake ciwo al'ummar musulmi tuwo a ƙwarya a mafi yawancin ƙasashen musulmi, cewar aini babu muraƙaba. Don haka aini watan cin hanci da rashawa da barna aini yayyawa a tsakankaninmu, wanda ya sanya muke koma baya a cikin dukkan al'amura na rayuwa, wanda wannan aini ba shi ne yanda ya kamata aini mu kasance ba. Abin da ya kamata mu kasance mu al'ummar musulmi, mu fi kowa tsari, mu fi kowa tsayawa akan ainihi daidai, domin mun san Allah subhanahu wata'ala yana ainihin watan ganinmu. Domin aini idan zai zama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, aini wanda yake shine mafificin halitta, wanda Allah bai halicci wata halitta mai ɗaukaka da darajarsa ba, aini waton zai zamanto babu kuma wani wanda yake kusa da Allah fiye da shi, babu wanda yake ainihin waton wanda Allah ya fi so fiye da shi, amma zai zamanto shi ma yana cikin muraƙaba. Mu ne ya kamata ya zamanto aini a haƙƙo da mai wannan aini waton ba shi ba, domin shi da mun kullum a ciki yake, ba zai abin da yake ba daidai ba. Shi da kansa wani lokaci yake cewa inni ara ma la tarawna, ni fa ina ganin abin da ba kwa gani. Aini watan attatis sama, sama ɗin nan ta girgiza, wa hukkalaha abin nan an tu'at, aini ita ya cancanta ɗin ta girgiza. Ma fiha mawdu arba'a asabi'a illa wa malakun wadi'in jabhatuhu sajidan lillahi, cewa aini wata yake cewa sama ta girgiza ta numfasa, wa hukkalaha aini watan an tanattu, kuma ya cancance ta ɗin ta numfasa ɗin. Ma fiha mawdu arba asabi, babu wani bigire a cikinta na 'yan yatsu ƙwaya huɗu ɗin nan aini watan illa aini wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah, face aini waton sai ka ga mala'ika ya sa goshinsa a ƙasa yana sujuda ga Allah subhanahu wata'ala. Wallahi ina rantsuwa da Allah, law ta'lamuna ma alam, da kun san me na sani, la dhahiktun qalila, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kathira, da kun yi kuka mai yawa. Don haka da kai ba kuma ji daɗi da matayenku a kan shimfiɗa ba, aini waton da an wayi gari aini waton ba ku fita fili kuna bayyana aini waton saba wa Allah subhanahu wata'ala ba. Don haka abin da aini waton nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mun san abin da ya sani dangane da Allah, to da dariyar mu ta takaita, kukan mu aini waton ya yawaita.
Saboda ainihi waton dama ba mu ji daɗi da iyalinmu ba. Ma'ana yana gaya mana irin yanda yake tuna Allah da yanda yake tsoron Allah, kamar yanda ya gaya mana cewa ana akhshakum wa atqakum lillah, ni na fi ku jin tsoron Allah na kar ya kama ni, na kuma fi ku jin tsoron Allah na in kamanta abin da ya sa in bar abin da ya hana ni. To in zai zama manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake, mu ne ya fi cancanta ainihi waton ya zamanto cewar mun kula ainihi waton da cewar Allah fa yana sane da dukkan abun da muke yi. Duk abun da za mu yi mu tsaya mu yi shi akan daidai domin rayuwar mu ta kyau ta duniya da kuma rayuwar mu ainihi waton ta lahira. Amma in ya zamanto cewar ba ma tuna wannan, muna ganin idan mun fake shi kenan duk abin da muka ga dama za mu yi, to ba mu fahimci cewa aini menene ainihi waton arraqib ba. Yana daga sunayen Allah arraqib. Aini arraqib shine wanda yake baya gafala, baya bacci, kuma ganinsa ya kewaye da komai, sannan kuma kusancinsa ainihi waton da shigar da kallonmu duk gaba ɗaya ya fi kusa da kowanne irin abu, kuma shi ne wanda yake ainihi waton yana ainihin ganin fake, yana ganin fake kamar yadda yake ganin sarari. Saboda haka ya kamata mu fahimci cewar ba ma wannan ba, abin da ke cikin zukatanmu wanda yake kafin ma mu faɗe shi, Allah subhanahu wata'ala yana tsinkayarsa, ya san abin da za mu ƙulla alkhairi ne aini ko sharri ne mutum a cikin zukatanmu. Ballantana in mun haɗu mun ce za mu zauna mu mitin, ya san me za mu ƙulla, alkhairi za mu ƙulla ko sharri. Don haka ya kamata mu sani cewa aini waton Allah fa ya san komai tattare da mu. Kar mu yadda i zamanto kullum muna ƙoƙarin idan mun ɓuya ko idan ba a ganin mu, ko kuma aini idan mun keɓanta aini waton mu aikata abin da Allah bai yarda da shi ba, ko mu aikata abin da za mu cutar da ainihi bayan Allah. Wannan dukkan kuskure ne wanda yake aini watan mai girma. Kenan ba mu fahimci ainihi watan cewar aini muna muraƙabar Allah ba. Dole ne in zamanto cewar muna tunawa da cewa Allah yana ganin mu duk a inda muke, kamar ce aini ke cewa wa alamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdhuru. Aini watan wa alamu, ku sani aini ya ku al'umma, ya ku jama'a, annallah haƙiƙa Allah ya alamu ma fi anfusikum, ya san fa abin da yake cikin rayuwan ku, fahdhuru, ku kiyaye shi, ku kiyaye shi, ku kiyaye shi, kada ku zamanto cewar ku ɗauka ainihi watan bai san me kuke aikatawa ba. Ya kamata mu gyara ainihi sirrin mu kamar yadda zai zamanto cewa muke ƙoƙarin gyara ainihi filin mu ga waɗanda suke gyara ainihi sarari din, domin waɗansu ma babu ruwansu ko ma a ina ko a menene aiwatar da abin da suke aikatawa suke yi, kuma a fito fili a nuna ainihi waton alfasha, wannan ainihi waton baya dacewa. Don haka Allah yana tare da mu duk a inda muke, ko a ina muke, Allah yana tare da mu, kamar ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Aini Allah yana tare da ku ko a ina kuke, ko cikin ina ne. Don haka mu kyautata ainihi waton ayyukanmu, mu kyautata al'amuranmu a sarari da kuma ainihi watan a ɓoye, domin ainihi mu samu yaddar Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ya zamanto cewar ainihi mu dinka ɗaukar cewar ai idan mun ɓuya babu kuma mai ganin mu, sai da haka sai abin da muka yi. Don haka wannan ainihi waton kuskure ne aini wanda yake ainihi watan mai girman ainihi waton gaske, wanda kamar yadda muka faɗi yake dawo mana da ainihi watan hannun agogo baya a cikin dukkanin ainihi watan al'amuranmu, rashin ainihi muraƙaba. Cewa rashin muraƙaban nan yaka sa mutum ya ci amana a cikin kasuwancinsa. Rashin muraƙaban nan yaka sa ainihi matan ya zamanto mutum ya ci amana a cikin ayyukansa. Rashin muraƙaban nan yaka sa mutum ma kai hatta iyali, akwai wanda suke cin amanar iyalinsu. Za ka ga cewar ainihi watan kullum abin da suke fata kada dai a yadda a faɗi menene ainihin waton ake ciki. Su kawai abin da suke ji kawai tun da zai daga su sai Allah sai iyalin, babu wanda ya san me ake. Da yawa za ka ga cewar ainihin mutane suna gallaza wa iyalinsu.
Ta fuskar Allah ya hore musu ciyar da su da sha da su, amma ba za su ci da su ba, ba za su sha da su ba, ba za su tufatar da su ba, kuma suna nan a zaune. Su abin da zai suke tunani, ai babu komai tun da aka wayi gari cewar wani bai sani ba daga shi sai su. To wannan fi sabilillahi aini waton cin amana ce wacce take ainihin waton Allah Maɗaukakin sarki ba zai batta ba. Kar ka ɗauka daga kai sai su ne. Banda bayan Allah aini watan mata yana daga cikin waɗanda yanzu rashin muraƙaba yake sa suke faman tashin wahala, suke faman cikin wahala, suke cikin tsanani. Saboda za a ga cewar mutum ya hana su kuɗin abinci, ya hana musu aini sutura, ya hana 'ya'yan ma wani abu, kuma a rayuwa ga baki ɗaya in ya fito waje ita wadaƙa ina abu nuna cewar ai shi yayi, saboda haka abin da yake gani aini tun da su ba za su iya komai ba, Allah ba ya ganin su. To Allah yana ganin ka, Allah ba zai kyala wannan al'amarin ba. Wani kuma 'ya'yansa zai tozarta ma gabaki ɗaya, banda tozarta al'umma. Wannan duk gabaki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki yana sane da wannan abun, yana gani. Don haka ainihi waton ya kamata ya zamanto cewar ainihi waton mutane su kula ainihi waton da dukkanin al'amura da waɗanda suke yi ainihi, domin in kana ganin Allah yana ganin ka, to zai sanya kai abubuwa da dama. Na farko ainihi waton idan ya zama kana tuna Allah yana ganin ka, ka sauke nauyin amanar da aka baka. Shin amanar da aka baka nan amana ce ta iyali? Tun daga nan amana ce, iyalinmu a gare mu da 'ya'yanmu amana ce. Idan ka san Allah yana ganin ka, za ka sauke amanar. Shin amana ce Allah i baka ainihi watan ta jagoranci a ɓangaren ko da sana'arka ne ko kasuwanci? Wannan ainihin kana yi kanti da kai da yaranka da yaran kanti, amana ne waɗannan da suke karkashinka. Shin an ɗora maka wani abu ne wanda yake a ofis da kake aiki na kamfani ko na gwamnati? Iya adadin girman mutanen da suke wurinka amana ne. Amanan nan kuma ita yawanci mutane suna ganin cewa kamar ainihi sai babba ta ɗauke wa ƙarama. Babbar amana ba ta ɗauke ainihi ƙarama. Mecece babbar amana? Kasancewar mutum shine shugaba na gaba ɗaya a wuri, bai ɗauke wa mafi ƙanƙantar wurin shi kuma wannan amanar ba. Misali, in aka ce ofis ga shugaban babba shine makura a wannan ofishin, ainihi ko na hukuma ne ko ainihin waton a ofis ne na kamfani ne ko ainihin wani sana'a ne ake haɗu ake yi ko na wasu jama'a ne, to kasancewa ka babba bai ɗauke wa masinja mafi ƙaranci nasa nauyin ba, domin kowa shi Allah zai tambaya. Kai babban kai Allah zai tambaya naka nauyin. Kasancewar misali mutum yana shugaban ƙasa, to ba zai ce ministoci sun ɗauke masa nauyi ba, ko kuma ainihi ma'aikata famina sakatarori da daraktoci sun ɗauke masa nauyi ba, ko kilak-kilak sun ɗauke masa nauyi ba. Babu, kowa Allah izo shi zai tambaya nasa. Kuma kasancewar ko kana gwamna ba zai yiwu cewa to tun daga gwamna ni ma sun jabarin abin da na ga dama, in an zo gwamna za a tambaya, sai a tambayi ma sun je gwargwadon naka kai me kai. Shi kuma wancan gwamna a tambaye shi ko shugaban kasa me yayi. Don haka wajibi ne ya zamanto cewar kowa ya ƙoƙari ya sauke amanarsa. Shi yasa za ka ga ainihi waton magabata na ƙwarai ainihi waton suna kamantawa wajen ainihin watan sauke irin wannan ainihi waton amanar, cewar su ga kowanne mutum sun ba shi ainihi amana gwargwadon abin da za su iya ainihin watan kiyayewa. Idan ka ɗauki Umar bin Khattab, Allah ya yarda da shi, wanda shi ya shahara wajen sauke irin wannan ainihi waton amana, an hakaito cewar ainihi waton Salim Maula ainihin Umar cewa yana ba da labari cewa wataran sun fita da Sayyidina Umar kamar yadda yake bibiya ainihi waton a Madina, cewar nan ne babban birni a lokacin na musulunci. Saboda haka ainihi yana bibiya ya tabbatar da cewar ya talaka suke, mai al'amura suke tafiya. Don ya kamata shugaba dole wani lokacin sai yana ziyarar bazata, sai yana zuwa ya ga me ake gudanarwa. To sai ya zo aini daidai katangar wata baiwar Allah da daddare, sai suka ɗan tsaya a nan wurin, ya ɗan jingina yana huta kan ya ci gaba da tafiya. Sai iji matar tana cewa da yatta aini waton, ya yata tashi ɗauko nonon can ki ɗan cakuɗa shi aini da ruwa. Sai ta ce aini ya ainihi baba, aini baki san cewa aini waton Umar ainihi waton yana nan ba, ma'ana bai san Amirul Mumini yana da himma ƙwarai da gaske ba, zai iya gano wannan al'amarin da muke ciki. Sai take cewa da ita, To shi kenan, menene himmar ta? Sai ce to ai ya riga ya ɗauki aini umarni ya ba da, ya ce ai kira a sanar da mutane a kasuwa kar wanda ya kuma haɗa nono da ruwa. Sai da ce ah to sai da aka yake ya ta duk Allah ta yake haɗa mana nonon mu da ruwa, domin ainihi ga baki ɗaya yanzu Umar ɗin ne yake ganin ki ko kuma wanda yake kiran Umar ɗin ne yake ganin ki. Sai ainihi waton yatta ta ce ainihi waton ne muke rantsuwa da Allah, ainihi watan bai zamanto cewar zan ainihi bi shi a cikin jama'a in saba masa a keɓe ba, ainihi watan kuma aini duk Umar yana jin wannan ma'ana. Aini ta ce ai ni ba zan zo in bi Allah a cikin jama'a ba, in bi jagoranci kuma in na ɓuya in saba, wannan ni ba zan yi ba. Shi Sayyidina Umar yana ji bai ce komai ba. Sai ba daga nan wurin aini watan Sayyidina Umar ya ce da ainihin watan Aslam, yi shaida aini a gidan nan, ka sa mana wata alama inda za mu zo aini watan ka gano min gidan aini ka kuma gane wurin da mun zan aiko ka. Sai da aka daga nan suka tafi, ya gama abin da yake bincikawarsa ya koma. Bayan an wayi gari sai da aka sai ya zo ya ce to a je a binciko masa. Shi asalin ya binciko ya gano cewar aini watan saboda haka wannan yarinyar da take maganan nan anya ko tana da miji, kuma sannan ya je ya duba matar ma tana da miji. Sai da aka ya taho ainihi watan ya zo ya bincika ya ji yarinyar nan cewar aini ba ta da miji. Sai da aka sai ya zo aini Umar ya ba Sayyidina Umar labari. Asalin ce da shi ai yarinyar ba ta da aini watan miji. Don haka aini watan sai Sayyidina Umar ya tarawo 'ya'yansa ya tara su, yake cewa da su ainihi waton cewa waye a cikin ku bai da aure ko kuma yake da buƙatar aure? Sai Abdullahi ya ce ni dai ina da mata. Abdurrahman ya ce ni ma ina da mata. Saboda haka Asim shi ma aini waton ya fita ya ce ni kam ba ni da mata aini, in ji ɗansa Asim ya ce don haka ba ni da ainihin watan mata, in dai aure ne ni ya aura min ita aini. Don haka sai na Umar ya sa aka aura masa wannan yarinya wacce take aini watan marainiya ce. Wannan ainihi yarinyar ita ce ta haifi aini watan Umar bin Abdulaziz. Sabida kaga kenan wannan kuma kowa ya san irin martabar Umar dan Abdulaziz. Kaga gaskiyar da aka ji nan ake bincika aini waton. Sai da aka kuma gashi tsayawarta da muraƙabar Allah, Allah bai tozartar da ita ba, kuma ga irin aini waton alkhairin da Allah aini waton yi bata tun daga nan duniya na ɗa da izamanto aini waton jagora, ɗa da ake cewa da shi halifa na biyar cikin aini watan halifofi na manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda tsainan tsantseninsa da kamatawarsa ainihi waton da gaskiya. Don haka kenan wannan abin da ake so kowa ya zamanto cewar yana muraƙabar Allah subhanahu wata'ala, ko cikin harkar ka na kasuwa ne ka zama kana muraƙaba ta Allah subhanahu wata'ala. An kakaito cewa Muhammad bin Munkadir, Allah Ubangiji ya masa rahama, cewar aini waton ya kasance aini wato yana da tufafiffuka da yake siyarwa. Sai zamanto tufafin akwai wanda yake ana siyar da shi aini watan dirhami 5 da wanda ake siyar da shi dirhami aini watan 10, amma duk kamar su guda ɗaya ce, sai dai kawai wala Allah ko quality ko wani abu shine wanda ya raba. Sai zama wani bawan Allah izo wurin, sai ya zamanto sai isiya a wajen yaransa, shi baya nan. Da ya siya a wajen yaron sai ya ɗauki na dirhami 5 ɗin aka siyar masa a dirhami 10 ya tafi. Bayan aini ya tafi, sai daga baya da shi ya zo Muhammad bin Munkadir ya zo ya sami yaron, sai ya gaya ma ga shi an sai ce ai wannan ba shi ba ne wanda aini waton ka riga ka siyar ɗin nan na dirhami aini 5 ne kuma karɓi 10. Sai da aka aini sai ce da shi to ai shi kenan, tun da yardarsa ne, ce a ai shi kenan bata kare ba, dole ne mu nemo shi. Su je kasuwa ya ta bincikawa da yaron har suka gano mutumin. Yana zuwa ya ce da shi aini abin da aka baka na tufafin nan na dirhami 5 aka baka a 10, saboda aka ainihi waton ko ka dawo ka ɗauki na 10. Sai ce wa aini na yadda ba ciniki ba ne tun da na yadda aini waton shi ke ne. Ce a ba zai fayo ba, ɗayan biyu ne, ko dai ka zo ka ɗauki na 10, ko kuma in da maka da dirhami 5, ko kuma aini a wayi gari ka bani kaya na karɓi kuɗin ka, wannan ba zai yiwu ba. Sai mutum ya ce to bani dirhami 5 ɗin, sai da aka ya bashi canjin sa ya karɓa. To ga wannan ainihi waton abu ne wanda yake ainihi watan na muraƙaba, ita ta sanya shi ya zo ainihi watan yi wannan al'amarin. Amma da ba dan muraƙaba ba da duba Allah, ai sai gari ba kafa ce. Kaga wanda mu yanzu duk irin wa'annan da zaran ya faru Abin da za a gani kawai sai a ga cewar aini ai an samu riba kafa, don haka aini waton babu ma buƙatar cewar ainihi waton gaba ɗaya sai an zo an yi. Don haka dai mu duba Allah subhanahu wata'ala a fakenmu, kada i zamanto muna tunani cewar Allah baya ganin mu. Aini mu san Allah ina ganin mu idan ainihi watan mutane ba sa ganin mu. Da haka mu kiyaye, mu duba Allah cikin dukkanin al'amuranmu, abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi iyalinmu, abin da ya shafi hulɗoɗinmu, abin da ya shafi aiki, musamman ayyuka waɗanda suke da muhimmanci. Babu makawa dole ne a cikin ayyukan da za a yi ya zamanto an tsare lafiyar mutane, an tsare dukiyar al'umma. Wannan ainihi tsare lafiyar mutane da dukiyar al'umma nan, dole gwamnati ta ɗauki wasu mutane ta sa su su yi wannan aini waton aikin, waɗanda za su zamanto a ɓangarori da dama. To in dai ba su yi muraƙaba ba, sun kula da Allah ina ganin su, to suna da damarmaki da za su iya zaluntar al'umma. Amma sani in sun zalunci al'umma, Allah Maɗaukakin sarki ba zai bar wannan zaluncin ba. Allah zai sakanta wa aini mutane, kamar ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya kayi jinkiri ga azzalimi har idan ya kama shi daga ƙarshe ba zai ƙwace ba. Ma'ana kada mutum ya ga yanayi ya ɗauka cewar ya sha. Hakanan daga cikin ainihi wannan malamai ainihi su sani cewar ainihi Allah Maɗaukakin sarki yana ganin su. Don haka in mutane sun nemi gaskiya ainihi ta fatawa ko ta wani abu, a gaya musu gaskiya, kar a gaya musu abin da ransu zai yi daɗi. Kar kuma a zamanto fatawar da ake yi a fili daban ce da wacce ake a ɓoye, cewar in mutane suka zo a yi faɗa musu abin da ransu zai musu daɗi, domin kawai ya zamanto an ci gaba da samun amfanuwa da su. Wannan aini waton kuskure ne, rashin muraƙaba ce ta Allah subhanahu wata'ala. Ya zama an faɗi gaskiya, an tsaya a doron gaskiya. Waɗanda Allah ya azurta da dukiya daga cikinmu suke harkar kasuwanci, su rinka dubawa cewar akwai muraƙaba ta Allah, ma'ana Allah yana tsinkayar abin da suke yi. Algush da ainihin ha'inci a kasuwanninmu sun zama sun yawa saboda babu muraƙaba ta Allah subhanahu wata'ala. Sai ya zamanto cewar duk abin da aka zo za a siyar wa mutum kusan kamar daf kamar ake. Tun daga oda za ka ga mun kawo abubuwa marasa nagarta, marasa quality, saboda su masu siye ba su sani ba. Amma shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya sani, ai idan su bu sani ba, ya ganka sanda kake cewa a rage aini watan quality ne. Saboda haka aini haka nan ta fuskar abu, ba wai ma abin sawa a jiki ba, abinci ma algush ake yi masa, saboda ba a tunanin Allah yana gani. Ba wannan ba, mafi muni hatta magunguna aini waton an sake cewar zaka ga ana kawo waɗanda ba su cancanta ba, waɗanda suke 'yan jabu ne. Har na taɓa ganin an yi hira a Indiya da wani daga cikin jagororin masu kula da harkar ainihi magunguna da abinciccika da ake kira NAFDAC a ƙasanmu, cewar ainihi yaya ake ka abu marasa kyau. Wata manajar kamfani a Indiya take ba da amsa cewar mu masu kasuwanci ne kawai, abin da aka zo mana aka ce ana so su muke bada. Idan mutum ya zo ce mu niƙa masa alli, chalk kenan ta rubutu akan allo, mu sa masa a cikin roba ta kafso, mu rubuta masa wani abin da ike so, za mu yi man mai fakijin mu rubuta masa, don mu 'yan kasuwa ne, babu ruwanmu, ku ta ragewa ku ga yaya ainihin za ku yi. To 'yan uwa, idan ba ainihi wato rashin tausayinmu da rashin imaninmu da rashin sanin ya kamata mu ya kai inda ya kai ba, yaya zai zamanto a cikin magani a samu ha'inci? Wanda fa duk zai sha magani, ba zance ake na jin daɗin zai ci ya ƙoshi ba, ba zance ake zai sha wani abin sha ji daɗi ba, ba zance ake na jikinsa zai saka wani abin tufafi ji daɗi ba, magana ake ta ba shi da lafiya, lafiyarsa ta yi ƙaranci, baya tunanin dukiya, baya tunanin sha'awar komai, abin da ke fata kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. To in ya zama shi ma an ɗauki abu mara kyau an ba shi, anya Kana ganin gobe kiyama Allah zai ƙyale? Anya ɗan uwa, kana ganin cewar abin da ka tara ka samu na arziki na wadata, kana tsammanin zai zama alkhairi a gare ka a gobe kiyama? Ko ka aminta daga kamun Allah, kana jin a wannan duniyar Allah bai iya lalata arzikinka, ko kuma Allah bai iya hana ka ka ji daɗin arzikinka? Ya kamata aini waton al'ummar musulmi mu sa muraƙaba a cikin dukkan al'amuranmu baki ɗaya, mu kula da cewa Allah yana ganin mu, mu gyara al'amuranmu tun kafin ainihin waton ranar da za ta zamanto ranar kunya, ranar da za ta zamanto mun kwaci kanmu da kyar, ya zamanto cewar mun warware al'amuran nan. Ya 'yan uwa, da wannan muke ƙara da kira ga al'umma mu daɗa ainihin dawowa mu sa Allah kawai shi yake ganin mu, shi zai ba mu ikon gyara al'amuran da taɓarɓarewar da ainihi muke ciki a ainihi waton ƙasashen masu tasowa, kuma wanda musulmi mu ne ainihi waton a galabiya. Da wannan ne muke cewa muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana dukkan abubuwan da yake damun mu, ya tabbatar mana da alkhairi da albarka a cikin ainihi watan rayuwar mu baki ɗaya, ya kuma ƙara albarka ga wannan gidan TV mai albarka. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.